Amfani da shi wurin bida Namrudu. Bai karanta mai ayoyi ba, bai karanta mai aya ba cikin sufu Ibrahima. Abinda yake mai da ya kama ce ce ya Ubangijinka. Annabi Ibrahim sai ce rabbi allazi yuhyi wa yumiit. Allah na shi ka rayawa shi ke kashewa. Abin da mun ce kala ana uhuyi wa yumiit. Ni ban san wani Allah da kake magana a kai ba, ni ka rayawa ni ka kashewa. Namrudu fa. Sai Annabi Ibrahim ya ce to bai hujjar ka raya ka kashe. Sai sa aka kawo mai bayi biyu mutane maza. Sai tsaye da sunan sai sa aka hilla kan guda. Yana gurgura ga ƙasa gurgur gurgur. Jiki ya faɗi yana karkarwa kafin ya da hita da gare shi. Guda kuma na tsaye sai ce kai ta hiyar. Sai ce mai ka gani ana uhuyi ko mi ni ka rayawa ni ka kashe don kaga na kashe ba a tashi ba na ce a kai an tafi. Annabi Ibrahim ya dubai maza Allah ya ce ya murmushi irin na mamaki. In mutum ya hankali ya yi abu mamaki da ya fara dariya kayan shi magana. Sannan Ibrahim ya murmushi sai ce to na ji ka kace ka raya sai eh to rajul ladhi yati bi shamsi min al-mashriqi fati biha min al-maghrib. Ka kace ka raya na murmushi sai to sai ka gani sai ce to Ubangiji na yana hidda rana da gaba sahibi sai Allah na to kai ko fati biha ka zo da ita min al-maghrib daga magangaran faɗuwa. Rana ta yi ta yanzu ta Allah ce na baka gobe gobe ka yadda taka da yamma in gani in kai a Allah kuma kai ka kashewa da raya. Da mun ya san bai iya haka bai iyawa. Sai Allah ce fa buhi tallazi kafara sai dai wanda ya yi kafirci fa buhi ta sai ya ruɗe. Ina shi da takawa ma sama, ina shi da wani iko ba gari ne ba. Nan ɗaya iya kuma nan ɗaya kware kuma nan ɗaya yake da iko. Wata ƙasa akwai wani sarki mugu mugu irin Buktu Nasr. Duk an yi akwai soyan da ƙayanus duk sun kakkashe garuruwa sun tattaushe sarakunansu kuma sun rinjaye su. Sai ga ina shi ina hidda rana da yamma bayan tana hudowa daga gabas sai ya ruɗe ya shiga cikin tsemuwa ta kama shi. Sai Annabi Ibrahim ya ce to ka musulunta. Kaga da sadda Annabi Ibrahim ya ga Namrudu ya kashe wannan ya ce wannan ya tafi dan ba rayuwa ce ai ajalin wanda ya kashe na yi sai sani ba mun an riga haɗa mana almautu bil ajal ba mutuwa sai ƙarin kwana ya zo. To wannan da ya kawo guda biyu da yana da masaniya ai da bai kire wanda kwana ne ya ƙare da wanda kwanan bai ƙare ba in Allah ya sai kire wanda duk kwanan su sun ka kakkare ko wanda bai ƙare ba. Don a gwada mai bai san komi ba sai an ka bashi wanda kwanan dama ya ƙare amma bai da masaniya. Wannan lokacin da ya ruɗe lamari ne ya gagula sai Annabi Ibrahim ya ce musulunta. Sai ce ba zai musulunta ba ai shi bai san ubangijin Ibrahim ba. Da sai Annabi Ibrahim ya ta kawo mai hujjoji. Hujjojin can guda tara da an ka bashi. Sai ya rinka haɗa mana murji yana ta faɗi yana ta faɗi. To shi na nan gaskiya Annabi Ibrahim ta bayyana da kace wanda yawa guda ya ce guda ya tafi da ta raza na Ibrahim in shi ba mai gaskiya ba ne. Dan sai ya aza shi za a kashewa a rayar da wani. Babu mutum cikin mutane da zai iya yin tsaye ya yi wa da annabawa da manzanni kai wurin da manzanci. Babu. Don su sun ga komi. Annabi Nuhu ya ishe ka shekara 50,000. 50,000. Yana da shekara 40 an ka aiko shi manzon Allah. Ya shekara 950 yana manzanci da annabi. In ka haɗa shekarun haihuwa ta da shekarun annabci ne da manzanci shekara 10,000 ba goma 990. Sannan yana ta annabci da manzanci. Ko yaushe an ka ga annabi Nuhu mutane ne abin da suka cewa kakku yadda akwai wani tsoho na nan. Tsoho in yadda mu da ku ku kawo da kai da gare da ma ku tina. Kakku saurare shi.
Wawa ne, yana da wauta. Haka suka ce ma annabi Nuhu. Da abin ya yi kamari, annabi Nuhu ya rinka je su gida gida. In kunya kaka ji ga ka babba, sai ya isko ka cikin dare. Ya ce Allah ya aiko ni. Imani da Allah ka tsira. Sai wani ya karɓa, wani ya kore shi. In ya isko mutane gungu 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 gungu, wuri wuri, sai annabi Nuhu ya tsaya tare da su. Ya ce Allah ya aiko ni. Yana tsaya sai a watsi. Da ta yi kasuwa, mutane su bar kasuwancin su ba su sauraron Nuhu. Da haka kai ga bugu da duka na tsanani. Manzo Allah ya ce darabuhu hatta adamauhu. Sun buge Nuhu sai da sun ka hiddan mai jini ba sau ɗaya ba, sannan su je haye cikin birbizo. In ya kwalka ya taso kuma ba zai bari ba. Kaga tabligu ma umiru ko wahalar da a ciki ba su ganin ta. Ba su gani. Zai ce ba su da lada ga kowa. Qul la as'alukum alaihi ajra. In ajriya illa ala rabbi law kuntum ta'lamun. Faɗa musu ba ni ɗajin ga kowa ga aikin nan na Allah. Lada tana ga Allah, da kun san haka da kun yi imani da Allah da ni don Allah ya aiko ni. Annabi ne ka magana ba Usman ba fa. Eh to don Allah ya aiko wannan annabi dai ka faɗa musu haka irin annabi Muhammad. Don haka suna da cikar gaskiya, suna da cikar amana, suna da cikar matuƙa ta kai ƙoli ga riƙe hankuri na ida manzanci ga Allah subhanahu wata'ala. Da ba su da kaifin hankali da an yi ta durmuye su. Sai a durmuye su. Mai mulki ya tilasta su sai sun bi shi. Mai kuɗi ya tilasta su sai sun anshi abi ne don su waɗi rashin gaskiya tsakani ne da suwa. Ko su darajantar da shi don al'umma su fahimci ko annabi yana tare da wani. To waɗannan sifofin huɗu ba wai ka ji su ɗaya gaskiya, amana, kaifin hankali, ida abin da Allah aike su da shi na manzanci ɗai ka riƙe, a'a karata ya su ga sifofin annabawan da manzannin, sannan ka ga ayyukan nasu kuma bayyana. Waɗannan sifofi su za mu ba da dalilai a kansu yau insha Allah, kuma dalilan na hankali ne, ba dalilai ne na Qur'ani da hadisi ba, sai dai mu kawo hujja ko maimaici ga abin da ya gabata. Wa dalilu amanatir rusul, sai kuma su dole ya ce abin da hujja ko dalili ala amanatir rusul fil aqli, game da zamowar annabawa da manzanni masu amana fil aqli hankalce. A tambaye ka ni dalilin ka na cewa annabi wane yana da amana da hankali. To dalilin nan shine amrullahi ta'ala bi miqtida'i bihim.